Jama'a, salamu alaikum. Zan kasance tare da ku domin kawo muku fassarar jawabin mai girma Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ya yi a cikin zauren Majalisar Wakilai ta ƙasa na ƙuduri a kan kafa Federal Institute Technology and Entrepreneurship a Bungudu a jihar Zamfara. Saboda haka, bara ku fara ji daga bakinsa lokacin da ya tashi a zauren majalisa yake jawabi.
Remain Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu, Zannan Bungudu, member representing Bungudu Maru Federal Constituency of Zamfara State. I hereby move that an act to amend the Federal Polytechnic Establishment Act, Cap F17 Law of the Federation of Nigeria, 2004, to establish Federal Institute of Technology and Entrepreneurship, Bungudu, Zamfara State, for the purpose of providing qualitative education in science, skills, art, and other technical knowledge, and for related matters, to be read for the second time. I so move, Mr. Speaker.
A jawabinsa ya ce, da farko mai magana Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Bungudu da Maru a Majalisar Wakilai ta ƙasa daga jihar Zamfara. Ya mai girma shugaban majalisa, na miƙe tsaye domin kawo ƙuduri a kan gyaran dokar da ta kafa Federal Polytechnic domin gyaran dokar da aka yi a 2004 domin kafa Federal Institute Technology and Entrepreneurship a Bungudu, Zamfara State, saboda samar da ingantaccen ilimi na kimiyya da fasaha a wannan yanki da ma ƙasa gabaki ɗaya. Haka kuma ina matuƙar sha'awar wannan gida da ya ƙara yin karatu na biyu a kan wannan domin gaggauta amincewa da shi. Ya mai girma shugaban Majalisar Wakilai ta Najeriya, na miƙe tsaye domin kawo ƙuduri a kan neman sahalewa a gina ko kuma a kafa mana Federal Institute Technology Entrepreneur Zamfara State ta amfani da gyaran kundin tsarin dokar da ta sahale a gina Federal Polytechnic Technology ta shekarar 2004 domin tabbatar da kuma yin darussan da suka kamata a yi a Federal Institute Technology and Entrepreneurship domin magance matsaloli da suka addabi mutanen da ya shafi karatu da kuma ci gabansu da ya shafi tattalin arzikinsu da na ƙasa baki ɗaya. Ya mai girma shugaban majalisa, kamar yadda kowa ya sani cewa gwamnati ita ce kaɗai ba za ta iya samarwa da kowa aikin yi ba, saboda haka ya kamata mu koyawa matasanmu da sauran mutanen ƙasa hanyoyin da za su koyi sana'a domin dogaro da kansu. Haka kuma babban abin da ya addabi mutanen Zamfara shine rashin noma, saboda kashi 80% na mutanen Zamfara ba sa iya noma sakamakon rashin tsaro a yankin. Haka kuma magidanta ba sa iya samun cin abinci sau biyu a rana sakamakon rashi da talauci da suke ciki. Ta yin la'akari da wannan yanayi da ake ciki, mutane za su iya koyon dabaru da kuma sana'o'i a wannan yanki, a wannan makaranta, domin dogaro da kansu da kuma farfaɗo da tattalin arzikinsu. Ya mai girma shugaban majalisa, 'yan uwana 'yan majalisu, ta la'akari da wannan abu da na ambata, ya kamata a yi gyara a paragraph na biyu ta saka Federal Institute Technology and Entrepreneurship Zamfara State. A ƙarshe nake fatan ya mai girma shugaban majalisa da kuma 'yan uwana 'yan majalisu cewa za su goyi bayan wannan ƙuduri nawa domin farfaɗo da tattalin arzikin mutanen wannan yanki ta hanyar koya matasanmu sana'o'i domin dogaro da kansu. Na gode.
Need of the government to create ways through which our youth can create jobs and avoid or minimize joblessness. Thank you, Mr. Speaker. Thank you, my honorable colleagues.